الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamar saduwa a wannan yammaci na Juma'a, 2 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 15 ga watan 10 shekara ta 2004 miladiya. Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 139, mun shiga ta 40, to amma kuma lokaci ya ƙure ba mu fara bayani a cikin ta ba. Da haka kai tsaye za mu fara daga aya ta 40 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم، إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Ubangiji ce wa qad nazzala alaikum fil kitab, hakika an riga an saukar muku a cikin littafi, shine Alqur'ani mai girma, an idza sami'tum ayatillah, cewa idan kun ji ayoyin Allah, yukfaru biha, ana kafirce musu, wa yustahza'u biha, ko ana musu izgili. Abinda ake nufi da ayoyin Allah a nan, imma yayin karanta su wani ya rinka wargi ko ya rinka dariya, baya bayar da girman da ya dace a baiwa ayoyin, imma kuma lokacin da ake fassarawa ko ake fashin bakin su ko kuma ake aiwatar da su a aikace, duk wannan na ɗaukan ayoyin Allah. Yayin da mutum ya tashi yana sallah, yanayin ruku'insa da tsayuwarsa da sujada da karatun Alkur'ani da yake yi bisa ga tsari, fassara ne na ayoyin Allah. To idan mutum ya yi izgili ko ya yi dariya ga irin wannan sallar, kamar ya yi dariya ne ga aya cikin ayoyin Allah, don fassaranta yake bayarwa. Haka lokacin da mutum ke karantawa a matsayin jan bakin, kamar lokacin da Malam Sa'idu ya karanta ayar, sai mutum ya yi dariya ko ya yi izgili, to nan ma dariya ne ga ayoyin Allah. Haka lokacin da ake fassarawa da baki, duk wani na ɗaukar ma'anan mai ayoyin Allah. Wa qad nazzala alaikum fil kitab, an riga an saukar muku cikin Alqur'ani, an idza sami'tum ayatillah, idan kun ji ayoyin Allah, yukfaru biha, ana kafirce musu, wa yustahza'u biha, kuma ana musu izgili da dariya, fala taq'udu ma'ahum, masu yin hakan kada ku zauna tare da su, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, har sai sun shiga cikin wani zancen daban ba wannan da suke yi ba. Amma matuƙar mutane suna izgili ga hukunci na addinin Musulunci, suna dariya ga wani hukunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma kai ka zauna a wajen, to kama kai tarayya da su cikin laifi. Zaman ka a wajen sai fa in zaka yi musu wa'azi, sai fa in zaka hana su, sai in zaka ja kunnen su, kana tsammanin za su daina. Amma in ka san baka da ƙarfin halin da zaka yi musu magana, ko kuma in ka hana su ma ba za su hannu ba, to mafi kyau sai ka tashi ka bar wajen. Shine fala taqaudu mahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi, innakum idhan mithluhum, innakum lalle ku idhan, in har kun zauna tare da su din suna ci gaba da yin wannan laifin, mithluhum, kun zama irin su. Yadda za a ba su laifi haka za a ba ku laifi, yadda za a kama su da ukuba a nan duniya ko a lahira, haka za a kama ku da ukuba a nan duniya ko a lahira. Inna Allaha jami'ul munafiqina, lalle Ubangiji ta'ala zai tattara munafukai, wal kafirina, da kafirai, fi jahannama jami'a, a cikin wutar jahannama gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. Wata ayar cikin Suratul An'am cewa ta yi wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin wa ma 'ala allazina yattaquna min hisabihim min shay walakin dhikra la'allahum yattaqun. Kamar dai wannan take, abin da waccan ta ƙara na bayani shine kila ka iya zaunawa kana mai mantuwa, ka manta da cewa wannan majalisin, wannan dandalin, wannan wurin hiran wuri ne na sabo, sai bayan ka zauna har an fara yi sai ka tuna. To shine Allah ce wa in ma yunsiyannaka shaytan, Idan shaidan ya mantar da kai, shi yasa ba a cewa na manta ko a ce Allah ya mantar da ni, sai dai a ce shaidan ne ya mantar da ni. Ina fata an fahimta. Ayi gashi nan cikin suratul Kahfi, wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura fattakhadha sabilahu ila akhir al-aya. Ma'ana dan adam ko da yayi mantuwa ba zai ce ba Allah ya mantar da ni, kuskure ne. Kuma dan adam ba zai ce ba na manta haka waye shiru, sai dai ya ce an mantar da ni ko ya ce shaidan ya mantar da ni. Idan ya ce an mantar da ni, ma'ana bai jingina mantuwar zuwa ga kowa ba, to sai ta tafi zuwa ga wanda laifinsa ne cusawa dan adam mantuwa, wato shedan kenan. Idan ko ce shedan ya mantar da ni, kaga shikenan ya jingina abu dama zuwa ga mai shi, amma ba zai ce na manta ko ya ce Allah ya mantar da ni ba. Yasa da dama na gudana a cikin harsunan mu kaji Allah ne ya mantar da ni, ba haka ake cewa ba. Ko shakka babu Allah shi ke kaddara komai, mai faruwa da wanda ya faru da wanda bai faru ba, yaya zai faru, duk Allah ke kaddara shi. To amma ana jingina ayyuka na alkhairi zuwa ga Ubangiji, amma abin da ya shafi sharri ba a jingina masa ta'adduban ma'ahu subhanahu wa ta'ala. Wa in ma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin. In ma shaytan ya mantar da kai sai ka je ka zauna a wannan majalisin ko kika zauna a wurin tattaunawar da yake na saban Allah ne, to fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin, kada ka ci gaba da zama bayan ka tuna din tare da azzalimai. To wannan duk zai shiga cikin zama irin wannan wanda aya ta hana, wato wanda wannan aya ta nan da cikin suratul an'am suka hana mutum ya zauna a dukkan wurin sabo, mutum ya zauna tare da masu shan barasa a mashaya ko a mes, mutum ya zauna tare da masu karta, mutum ya zauna tare da masu ludo, mutum ya zauna tare da masu sunoka yana kallon su suna bubbugawa, shi baya yi, duk laifin su ɗaya. Innakum idzan misluhum. Ai an kamo waɗansu mutane lokacin Umar ibn Abdul Aziz sun yi laifin shan giya, za a yi musu bulala, sai ɗaya ɗaga hannu ya ce wallahi banda ne ya amiral mu'minin, hasali ma azumin nafila ne a baki na yau. Sai ce ba ka zauna a wajen ba? Ya ce na zauna. Sai ya ce masu bulala ko fara da shi. Aka ce amirul mu'minin bai sha ba, sai ce Allah ne bai ce innakum idan, ai in har kun zauna a wajen kun yi tarayya ku da su kenan. Ma'ana ba a son taron mutane wanda ba su da kirki ka kara musu yawa, so ake ka karawa taron mutanen kirki yawa. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Sai aya ta gaba.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Wata sifa cikin sifofin munafukai, allazina yatarabbasuna bikum, su ne waɗanda suke jiran musiba ta sauka akan ku. At-tarabbus huwa an tantazira nuzul al-musibati ala ghayrik, wato ka rinka zama kana cap, ina ma kaza ya samu ne, ina ma abu kaza ya samu gawa ne. To wannan shine siffar munafukai. Fatan su su ga rashin nasara ya sauka akan ku, fatan su su ga wani abu na cutarwa ya sauka akan ku, ko mummune. Shine ma'anar allazina yatarabbasuna bikum. Fa in kana lakum fathun min Allah, idan buɗi ya zo muku daga wajen Ubangiji kuka ci nasara akan abokanan adawar ku, to nan kuma sai kaga sun taho fa. Qalu, sai kaga sun ce alam nakum ma'akum, shin ba ma tare da ku? Ai yadda kuka kalmar shahada mu ma mun yi, yadda kuke waɗansu ayyuka na zahiri na Islama mu ma mukan jure mu yi waɗansu ayyukan na zahiri na Islama. Dama munafukai ba su kafirce ba ne gaba ɗaya ba, a sukan yi waɗansu ababan dan ganin ido ba dan Allah ba. Alam nakum ma'akum, shin ba ma tare da ku? Amma wa in kana lil kafirina nasibun, idan ko kafirai ne suka ci nasara akan ku suka samu rabo akan ku, qalu, sai munafukai su ce alam nastahwiz alaikum wa namna'akum minal mu'minin, wato sai su je wajen kafiran su ce alam nastahwiz alaikum, shin ba mu taimaka muku ba da shawara da bayar da asiran mummune ta yadda za ku ci galaba akan su? Wa namna'akum minal mu'minin, shin ba mu ba ku tsaro da kariya ba game da mummunan? In mun je an tattauna muka ji sun faɗo wani abu, mai maza mu zo mu faɗa muku yadda za ku toshe can, ku rufe can, ku garkabe can dan kar a kawo muku hari.
Wato kaga sun raba kafa kenan. Shi yasa manzo Allah ya siffanta munafikai a cikin hadisin Sahih Muslim cewa kashatil a'irati tai'aru ila ha'ula'i marra wa ila ha'ula'i marratan ukhra. Wato kamar akuya ce wadda take me me baina ghanamaini, tsakanin wato garken awaki guda biyu, nan ga wani garken, nan ga wani garken guda biyu, waɗannan sun taho, waɗannan sun taho, ita kuma ta ɓata tana tsakiya. Idan ta ji waɗannan sun yi kuka sai ta yi musu kuka, ta yi tsammanin su ne 'yan garkenta. Haka in an jima waɗannan suka yi kuka sai ta wayo ta ansa musu. To haka munafiki yake a tsakiya. In aka yi kururuwa ta imani shi ma sai ya zo ce amanna, mun yi imani. Amma idan ya ga kafirai kuma suka ci nasara kuma sai ya je ce kuma su ma ai yana tare da su. To haka munafiki yake, wato sharru khalqillahi kenan ala wajhil ard. Wannan ba ƙaramin mummunan sifa bace ba mutum ya samu kansa a cikin hali na munafunci. Mu lura da ayar ta isara zuwa ga wani abu guda biyu. Abin da ya shafi mummune sai aka sa masa suna fathu.
Na'am.
Abin da yake a janibin kafirai sai aka ce masa nasib. An gane ko? Fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum, amma wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwiz alaikum. Saboda al fathu ya ƙunshi nasara, ya ƙunshi kwanciyar hankali, kuma baya zuwa daga wajen kowa sai daga wajen Allah ta'ala shi kadai. Faftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma lafazin annasibu wani abu ne dan kankani, abu ne dan kankani, bai taka kara ballantana ya karya, amfaninsa baya dorewa. Amma alfatuhu shine amfaninsa ke dorewa. Da haka su mummunai abin da suke samu akan kafirai sunansa alfatuhu, domin daga Ubangiji yake.
Na'am.
Amma su kafirai abin da suke samu wato akan mummunai sunansa annasibu, wani dan kaso na duniya wanda baya da amfani mai yawa.
Na'am.
Kuma sannan baya dorewa. Kuma sannan a hakan idan an bincika sai a ga mummunan ne ke da nasara. Domin meye nasaran wanda ba musulmi ba? Ya kashe musulmi. To idan ya kashe ka kai shahada. Idan kuma kai ka kashe shi kuma ka ci nasara, ka samu fatuhu. In ya kashe ka kuma kai kai shahada, ma'ana kai baka da hasara. Shi kuma idan ka kashe shi kenan ka kashe mushi. Sannan in shi ne kuma ya kashe ka, sannan ya tunkuɗa ka gidan aljanna kenan, ya raka ka ka tafi. Shi kuma ya tsaya a gidan duniya wadda take ƙarau farau farau ce kuma ƙarau ce. To kaga kai ne ka ci galaba a kansa. Shi yasa Allah ce wal hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'azabin min indihi aw bi aydina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Qul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qauman fasiqina.
Na'am.
Cikin abin nan, cikin suratul Tauba ko cikin suratul Tauba. Wani bawan Allah ne ya bugo min waya ina Kano, ya ce ina sauraron tafsirinka, abin da yake wahalar da ni shine abu ɗaya, sai kai ta jawo ayoyi baka faɗin surar da suke da kuma aya ta nawa ce. To kaga ya ɗora min wahala. Sai duk ayar da zan ja sai na ce sura ta kaza, aya ta kaza. Na ce gaskiya ba zan iya ba, saboda ba zan iya kididdigar ayoyin da zan iya ja ba a wajen tafsiri, gwargwadon yadda ya zo ne, gwargwadon yadda dangantakar zance ta kama. Sai dai mu raba, kar ka samu buƙatar ka gaba ɗaya, ni ma kuma kar in ma rowa gaba ɗaya. Kawai zan riƙa ƙoƙari idan ban manta ba, in na tuna na jawo aya in ce cikin sura ta kaza, amma ba zan baka lambar ta ba. Shi yasa da na jawo wannan sai na ce cikin suratul Tauba. Kaga an dan san mushi kenan cikin suratul Tauba. Ubangiji ta'ala ya ce allazina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwiz alaykum. Al istihwaz shine al ghalaba, istahwaza alaihim ash-shaytanu fa ansahum dhikra Allah. Ma'ana istahwaza alaihim yani ghalaba alaihim wa haymana alaihim wa salabahum iradatahum. Shaytan ya ci galaba akan su. Alam nastahwiz alaikum wa namna'akum minal mu'minin. Sai Allah ce fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah. Lalle Allah zai hukunci a tsakankanin ku ranar tashin kiyama, ya tantance mummunai da siffofinsu na dacewa da samun yardan Ubangiji, sannan kuma a tantance munafukai da siffofinsu da ke nuna tabewa a kansu. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Da dai Ubangiji ta'ala ba zai baiwa kafirai wani tafarki akan mummunai ba. Lafazin as-sabil a nan gurin yana nufin galaba. Waɗansu malamai suka fassara as-sabil a nan gurin shine as-sulta, wato iko. Ubangiji ta'ala ba zai taɓa baiwa kafirai iko akan mummunai ba. To kila idan wani karanta wannan gaba a cikin wannan aya Sai to ai a zahiri yau idan muke ganin a duniya ko ba haka ba ne ba. An samu waɗansu ɓangarori na duniya wanda kafirai sun ci galaba a kan mummunai. An gani a Palestine, an gani a Iraki, an gani a waɗansu wurare, ana ganin akwai wani ɓangarori na galaba da kafirai suka samu a yankin Kashmir da Jamu na Pakistan, shi na India, ana ganin haka shi ma. To ansar da zaka bayar a nan gurin shine manzon Allah yayi bayani cikin hadisin Bukhari, ya roki Allah madaukakin sarki kadda ya ɗora waɗanda ba musulmi ba akan musulmi, ya ba su nasara ta gaba ɗaya akan kowa da kowa. Allah kuma ya ansa ba zai wannan ba. Cin galaba akan mummunai a wani ɓangare na duniya baya nuna cin galaba a kansu a dukkan duniya. Abinda ayar take nunawa a dukkan duniya ba zai yiwu ba. Amma a wani loko, a wani ƙauye, a wata unguwa, a wata ƙasa, a wani saƙo, a iya samun mummune su samu kansu cikin rauni, kafirai su lallasa su, su ba su wahala, su karkashe waɗansu daga cikinsu. Dan wata hikima ta Allah madaukakin sarki, amma dan ya tsarkake imanin su, kamar da ce wal yabtali Allahu ma fi sudurikum wal yamhisa ma fi qulubikum. Ma'ana Ubangiji ta Allah dan ya tsarkake abin da ke cikin zukatanku, yayi tamhis na qulub din. Imma kuma wato ainihin saboda mummunan sun yi wani aiki na saƙo da rashin yin aiki da addinin Allah wanda ya gadar musu da rauni, irin wanda ya faru a yaƙin Uhud lokacin da Allah ya ce awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha qultum anna hadha, sallati qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Galabar da aka ci akan ku, ku ne kuka jawo, ku ne annabi ya tsayar da ku ana ya ce kar ku bar nan, kuka bar wajen. Da haka sai rashin nasara ya zo, da kun tsaya a wajen da ba a ci galaba akan ku ba. Ashe sabo na jawo wa mummunai wahala, wato idan sun haɗu da waɗanda ba mummunai ba su wahalar da su sakamakon sabo da mummunai ke yi.
Na'am.
Rinjayen ayyuka na barna, rinjayen ayyuka na masha'a, rinjayen ayyuka na ta'addanci, rashin gaskiya, sace-sace, kashe-kashe, ƙin juna da ke tsakanin mummunai da hasada da ƙyashi, duk yana jawo kafirai su ci galaba a kanmu.
Ƙwarai.
Matukar akwai ƙyashi da hasada mai tsanani a tsakankanin mu juna, malami da malami, sarki da sarki, attajiri da attajiri, to kaga babu inda za mu kai labari. Dan kasuwa da dan kasuwa, dan siyasa da dan siyasa, ga shagon wannan, ga shagon wannan, amma ba a ga maciji, sai dai a yi dariya irin dariyar zaki. Kasan dariyar zaki ba dariyar Allah da annabi ce ba. Shi yasa suka ce idza ra'aita nuyuban laysi barizatan fala tazunnanna anna laysa mubtasim. In kaga haƙorin zaki a waje kar ka taɓa tsammanin murmushi yake yi. In kana da wurin ɓuya ka gudu. To haka mutanen mu suke yanzu, hahaya irin dariya dai haka ta siyasar duniya, yadda za a haɗu kowa ya kowa dariya, a sha shayi tare, a yi kaza kaza, a ci biskit kowa ya baje, amma kuma kowa a zuci yana kullar dan uwansa. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke jawo al'ummar musulmi tasgaro. In akwai wannan dole akwai wahala inda duk ake yin wannan. Shi yasa a yanzu musuluncin ai yana da galaba a waɗansu wurare, yana da rauni a waɗansu wurare. Wato ka iya cewa mataki guda huɗu ne. Wani matakin musuluncin na da ƙarfi, wani wurin tsaka-tsakiya, wani wurin da rauni, wani wurin kuma babu gaba ɗaya. Ga musulman amma su da zero, duk matsayin su ɗaya. To wannan ya danganci irin koyarwar addinin musulunci ko rashin koyarwar, aiki da addinin musulunci ko rashin aiki da shi, duk shi ke jawo wannan.
Na'am.
Dan kar wani ya karanta wannan ayar ya ce to ai ga aya ta ce kaza kuma gashi abin da muke gani a yau da gobe ya saba wa ayar. Allah ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Mummune gaba ɗaya na duniya a ce an ɗora kafirai akan su, Allah ya ce ba zai wannan ba. Sai dai wani wurin, wata ƙasar, wani garin. Ina fatan kun fahimta. Kuma da wannan gabar da ake kafa hujja wajen cewa ba shi halatta mace musulmi a ce wani namiji ba musulmi bai aure ta.
Ce musulma.
Mace musulma wani namiji ba musulmi bai aure ta, wannan bai halatta ba.
Na'am.
Hujja walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Dan saboda idan aka haɗu ga mace ga namiji, dole akwai shugaba, akwai wanda ake shugabanta. Waye shugaba? Miji ne shugaba. Da Allah ka Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. To sai zanto ita mummuna, shi ba mummuni ba, kuma a ce shi ne shugaba a kanta, kaga ya ci karo da zahirin wannan ayar wajen walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Amma namiji musulmi ya halatta ya auri wadda ba musulma ba in ta zanto ko ba yahudiya ko kirista, ya halatta, halacci, saboda shine shugaba a kanta.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Wannan kuma saboda aya da ke cikin suratul ma'ida wadda za mu zo mu yi sharhin ta nan gaba, wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum, kila nan da yini biyu ko yini uku masu zuwa in Allah ya kai mu.
Na'am.
Sai Allah ya ce mai aya ta gaba.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء. ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين. أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
Ubangiji ce innal munafiqina yukhadi'una Allah, su munafikai sukan yi yunkurin yaudarar Ubangiji ta'ala, wa huwa khadi'uhum, Allah kuma yana mayar musu da martani ne ya yaudare su. Abinda ake nufi da yaudara, ka faɗa mutum abin da ba shi kake nufi ba, wanda kake so ya ji sai ka faɗa masa, wanda baya son ya ji sai ka ɓoye masa shi, wannan shine yaudara. To su munafikai sukan yi mu'amalanci Ubangiji ta irin wannan hanya. Abinda Ubangiji ta'ala ke so daga wajen bawa shine imani, abin da Allah baya so shine kafirci. Da haka ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr, baya yarjewa bayi, bai yadda bayi su kafirci ba. To su munafikai sai suka ce to bari mu bayyana imanin da baka, tunda shi yake so ya ji, idan yaso sai a ɓoye wato kafircin a zuci. Kaga sun bayyana abin da yake so, sun ɓoye wanda baya so. Kaga mukhada'a ce wannan. Wannan inda ne suka yi wa ko suka yi maka ko suka yi masa, wato sun yaudare mu kenan. Amma Ubangiji ta'ala ya san abin da ke cikin zukata, alimun bi zati sudur. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Sawa'un minkum man asarra al qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Ba abin da yake boyuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. Ta yaya zaka ɓoye wani abu a zuci ka bayyana kishi yasa da baka ka ɗauka bai gane ba? To amma sai Allah ya kawo labarin a yadda ita ce aqida su, yukhadi'una Allah, munafikai suna yaudaran Ubangiji, ma'ana ya faɗi abin da shi suke nufi, ba wai abin da shi a wurinsa haka din ba ne, dan baya yaudaruwa. Ina fata an fahimta. Wa huwa khadi'uhum, Ubangiji ta'ala kuwa shine yake yaudarar su, abin nufi shine yake ɓoye musu abin da ba shi suke so ba. Abin da ba sa so shine azaba, shine wuta. To sai ya ɓoye musu ita dan sai an je lahira kenan. A nan gidan duniya da suka furta kalmar shahada sai ya hana annabi a yaƙe su, ya hana annabi a karkashe su, ya hana annabi cewa a je a ƙwace dukiyar su. Sai suke ganin ababen da ake musu na musulmai iri ɗaya ne. To idan an tashi a can ma sakamakon zai zama mai iri ɗaya. To kaga huwa khadi'uhum kenan. Su yaudarar su ta farko zalunci ne, amma abin da aka jingina ma Allah na cewa yana yaudarar su shi ko menene adalci ne, dan mayar da martani ne. Wai Bahaushe ya ce ramu cuta ga mucuci ibada. Wannan karin magana ne kawai, ma'ana dai mayar da martani ne. Idan ina fata an fahimta, duk wanda ya zo samu ne mare shi, shi ya zalunci, shi kuma idan ya rama daidai yadda aka mare shi, me yayi? Adalci. Da Allah ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Ma'ana dan mutum yayi wannan ba za a ce na farko shine azzalimi, amma na biyu bai zalunci ba. Dan haka dai a nan gurin Ubangiji subhanahu wata'ala na ba mu labarin irin yadda suke mu'amalantarsa, mu'amala ta mai yaudara. Shi kuma Ubangiji ta'ala yana mayar musu da martani sakamakon irin aikin su, li'annal jaza'a min jinsil amal, wato sakamako ana yin shi gwargwadon irin aikin da mutum yi. Wa idza qamu ila salati, sannan kuma in sun tashi zuwa ga sallah, su munafukai qamu kusala, za su tashi suna kasalallu, ba su da karsashi, a kasalance suke tashi wajen yin sallah. Yura'una nasa, suna nuna mutane ne kawai dan a gane sun yi sallah, amma ba su da kyakkyawan niyya tsakaninsu da Ubangiji. Wala yazkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai kaɗan. Ma'ana sallar suna yin ta a hanzarce, a gaggauce, a gurguje. Sannan lokacin da suka kabarta har su ce assalamu alaikum, zuciyarsu ba ta labarta musu tsayuwarsu a gaban Allah. Ha kawai suna tunanin wata duniyar su ne daban, ba ma sa tuna Allah sai ɗan kaɗan, wato ambatan da ba zai musu amfani ba kenan.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Ma'ana dai duk wannan yana nuna mana siffofin munafukai. Akwai malaman da suka fassara yukhadi'una Allah, wato munafukai suna yaudaran Allah, abin da ake nufi suna yaudaran mummunai. Domin yaudaran mummunai a matsayin su na bayin Allah Ita ce sai Allah ya nuna kamar yaudararsa ce, domin yaudarar bayansa ne da ya aminta da su.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Haka waɗansu malamai suka fassara, waɗansu kuma suka fassara kamar yadda na faɗa da farko. Ubangiji ce muzabzabina baina zalika, suna ta kai komo. At-tazabzub shine at-taraddud a cikin harshen Larabci, rashin tsaya wuri ɗaya, ka tsaya nan ka tashi ka koma nan, ka koma nan ka tashi ka koma nan, shine at-tazabzub. Muzabzabina baina zalika, suna kai kawo baina zalika. Menene baina zalika? Yani bainal mu'minin wa bainal kafirina. Laysu bi mu'minin wa laysu bi kafirin. Wato su ba mummunai ba ne ba, su ba kafirai ba ne ba. Abin nufi laysu bil mu'minina zahiran wa batinan wala bil kafirina zahiran wa batinan. Su ba su zama mummunai ba a zahiri da batini, ba su zama kafirai ba a zahiri da batini. Ma'ana kanu ma al kuffari batinan wa ma al mu'minina zahiran. A zahiri suna tare da mummunai, amma a batinin su ba suna tare da wa kafirai. Kaga ko ina sun raba kafa, ba su bayar da 100% ba. Shine tazabzub din. La ilaha ula'i wa la ilaha ula. Fassara ne na muzabzabina bayna zalika, wato su ba sa nan, su ba sa can. Wa man yudlilillah falan tajid lahu sabila, wanda duk Ubangiji subhanahu wataala ya batar da shi, babu yadda za a ka sama masa tafarki na tsira ko tafarki na shirya. Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tattakhizul kafirina awliya min dunil mu'minin, kada ku riki kafirai a matsayin ababen ƙauna ku ƙyale mummunai. Bai halatta ku yi haka ba. Ƙaunar ku gaba ɗaya za ku ɗora ta ne ga mummunai, dan Allah ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mummunai mazan su da matan su sashi masu ƙaunar sashi ne, domin alwilaya awliya'u ba'd, wato da in ma dai mu ce daga alwaliyu. Alwaliyu a cikin harshen Larabci yana ɗaukar ma'anan alqurbu, yana ɗaukar ma'anan alhubbu, wato so da kuma kusanci. Mummunai sashin su makusanta sashi ne, ba manisanta juna ba ne ba. Sashin su makaunata sashi ne, ba yan adawa ne tsakaninsu da juna ba. Shine ba'dhum awliya'u ba'd. Ko kuma ce awliya nan daga alwilayatu ne. Alwilaya kuma sai zanto an-nusra kenan, taimako. Wato mummunai sashin suna taimakawa sashi, wato baya tabar da sashi, kowa na taimakon dan uwansa, ba wanda yake tabar da dan uwansa, ba wanda yake kin dan uwansa. Wannan shine hakikanin yadda ya kamata mummunai su zama mazan su da matan su a kowane gari a kowane lokaci. An fahimta ko? Amma a ce mummunai su so kafirai, mutum ya so kafirai ya ƙyale yan uwansa mummunai, kaga tunda mun ce ma'anar alwaliyu din ko dai daga alwaliyu ne wanda shine alhubbu ko alqurbu, ko mu ce daga alwilaya wanda shine an-nusra. To kaga idan ka kusanci wanda ba musulmi ba, ka ƙaunaci wanda ba musulmi ba, ka taimakawa wanda ba musulmi ba, ka ƙi yin waɗannan ababen guda uku ga ɗan uwanka musulmi, to shine abin da ayar take cewa kar kai.
Na'am.
Ina fatan kun fahimta. La tattakhizul kafirina awliya min dunil mu'minin. Abin nufi kar ku riƙe su a matsayin waɗanda za ku taimakawa, kar ku ɗauke su a matsayin waɗanda kuke neman kusancin su, kar ku ɗauke su a matsayin waɗanda kuke ƙaunar su ta zuci. Min dunil mu'minina, ba mummunai ba. Mummunai ne kaɗai za ku taimakawa, za ku nemi kusancin su, kuma za ku ƙaunace su a zuci.
Na'am.
Dan su kafirai ɗin haka suke tsakaninsu da juna. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, haka Allah ce sashin su masoya sashi ne, mataimaka sashi ne.
Na'am.
An gane ku? Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In har ku ba ku aikata haka din ba, to za a samu fitina gagaruma a ban kasa da fasadi babba.
To.
Ma'ana in ku ba ku so junan ku ba, su suna son juna, ku kuna kin juna, su suna taimakawa juna, ku ba ku taimakawa juna, su suna kusantar juna, ku ba ku kusantar juna. To kaskanci ya zo kenan. Takun fitnatun fil ardi, za a samu babbar fitina. Shine rauni na al'ummar musulmi. Ga addinin da yawan mabiya, kuma shine addinin da yafi kowanne yawan hauhawa da a shiga cikinsa sama da kowane addini. Ana shiga cikinsa kafin mai tallata shi ya tallata shi. Sauran addinai a tallata su, a yi amfani da dukkan kafar yaɗa labarai da dukkan wata kafa ta isar da sako, amma su ƙi karɓuwa.
Kwarai.
Amma musulunci kuma ana ta karɓar shi a inda aka fi ko ina adawa da shi, a Turai da Amurka. Ba nan ne aka fi ko ina adawa da musulunci ba, to a nan ne kuma aka fi ko ina shiga sa yanzu.
Allahu akbar.
To ya kamata masu wannan addinin kenan su taimaka wa juna, su so juna, su ƙaunaci juna. Idan har ba su yi haka ba, ya zanto ƙaunarsu da taimakonsu ga kafirai za su baiwa, to za a samu fitina a ban ƙasa.
Na'am.
Domin ka'ida ce ta rayuwa da ta gudana a tarihi, shaidu na tarihi suke gaskata ta. Babu yanda za a yi a je wani wuri kaga kafirai sun ci nasara akan mummunai sai da taimakon mummunai.
Na'am.
A duk inda kaga kafirai sun lallasa musulmai, To akwai mummunin da ya je taimakawa kafira, ko da shawara, ko da kuɗi, ko da bayar da asiri, rahotanni na leƙen asiri. Duk shirye-shiryen da Amerika ta yi kafin ta shiga Afghanistan, gaba ɗaya ta yi amfani da intelligence na Pakistan wajen su ba ta asiran 'yan Taliban. Tunda 'yan Taliban sun yi gwamnatin da ba su da ƙawa a duniya sai guda uku ko huɗu, daga Pakistan sai United Arab Emirates sai Saudiya sai ƙasar ta huɗu na manta, wanda a nan ne kawai suke Qatar, nan ne kaɗai suke da ofishin jakadanci. Amma waɗanda ma suka yadda da suke taimakon su ne Pakistan, saboda ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya ne, ƙabilu sun cakuɗe da juna. Don haka sai da Amerika ta samu dukkan bayanai na leƙen asiri daga wajen intelligence na Pakistan har kafin ta iya kare abin nan Taliban Afghanistan. Kuma duk da haka sai da ta yi kawance, sojojin kawance daga nan daga can, sojojin haɗaka. To haka yanzu abin da ke faruwa a Iraki kenan, ha kuma abin da ke faruwa a Palestine wajen Yahudawa kenan. Duk waɗannan hoto da kuke gani, su wani Sa'ib Uraikat, su wani Yasir Arafat da suka yi shekaru 20 30 suna ɓata kansu lokaci, duk ba gaske ba ne ba, wasan kwaikwayo kawai ake muku a talabijin.
Na'am.
Amma ba ruwansu da wani musulunci ko musulmi. Yadda shi a wurin Yasir Arafat, dan Falastin dan Falastin ne, sawa'un yana kiristanci ko yana musulunci, darajar su ɗaya, kimar jinin su ɗaya.
Subhanallah.
Hasali ma shi bai yadda ma ka ce dole ta musulunci za a warware wannan matsalar ba, matsala ce kawai ta siyasa. To kaga duk wannan shine abin da ke nuna maka hoton wannan. Idan ka kalli yaƙoƙi da aka yi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da lokacin su Umar dan Khattab da dukkan wani abu da ya wuce baya a tarihi da mai faruwa a yau, don haka ne. Wato in waɗanda ba musulmi ba ba su samu taimakon musulmi ba, ba za su iya yakar musulmi ba.
Na'am.
To shi yasa Allah ke jan hankalinmu, la tattakhizul kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Allah ce aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina, shin kuna so ku sanya wa Allah sultanan mubina, hujja mabayyaniya, alaikum akan ku, ya kama ku da hujja mabayyaniya, haka kuke so? Ma'ana idan kun so kafirai, kun baiwa Allah hujja mabayyaniya akan ku ne ya kama ku da azaba. Dan tunda kuka so su kun zama su kenan, kamar yadda aya ta faɗa cikin suratu Ali Imran, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalik falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukum Allah nafsahu wa ila Allah al-masir. Sai aya ta gaba.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Ubangiji ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, lalle munafikai suna cikin zubin ƙarshen ƙasa minan nari na wuta. Addark daidai yake da addaraja, addarajatu sufla minan nar, wato daraja ta ƙarshen ƙasa a cikin wuta, nan ne mazaunar munafikai. Allah ya tsare mu. Walan tajida lahum nasira, ba za ka taɓa sama musu mataimaki da zai kuɓutar da su daga wannan azaba ta Ubangiji ba. Illal ladina tabu, sai fa waɗanda suka tuba, wa aslahu, kuma suka gyara aikinsu, wa tasamu billah, suka nemi karfafuwa da Ubangiji ba karfafuwa da wani mutum cikin mutanen duniya ba. Wa akhlasu dinahum lillah, kuma suka keɓance addininsu ga Allah Maɗaukakin sarki, suka yi ikhlasi gare shi. Fa ulaika ma'al mu'minin, to irin waɗannan fa suna tare da mu'minai. Wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima, da sannu kuwa Ubangiji zai bai wa mu'minai lada wanda yake mai girma. Lafazin annifaq kamar yadda ya sha bayyana a cikin waɗansu karatuttuka a baya, cewa kalma ce mai ma'ana biyu, akwai annifaqul akbar, akwai annifaq al-asghar. Idan an ce annifaqul akbar, babban munafunci, wanda shine waɗannan ayoyi suke sharhin su, wato a zuci mutum ya ɓoye kafirci amma yana bayyana imani da harshe, to wannan shine babban munafunci, kuma shine ake kiransa annifaqul i'tiqadi, wato munafunci a aqida, munafunci a aqidance, an gane ko, munafuncin zuci. To kashi na biyu shine annifaqul asghar, wato ƙaramin munafunci. Karamin munafunci shine wanda a zuciyar mutum mummuni ne shi, ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ya yi imani da duk abin da ya wajaba imani da shi.
To sai dai yakan yi waɗansu ayyuka na zahiri wanda ayyuka ne irin na munafukai. To wannan shine ake kira annifaqul asghar, ƙaramin munafunci, ko kuma a kira shi da suna annifaqul amali, wato munafuncin aiki, wato ba munafuncin aqida ba kenan. Shi wancan na farko shine babba, mai shi ba musulmi ba ne ba, ko da yayi da'awar imani. Duk ayoyin da suke magana akan kafirta munafikai suna magana akan irin wancan. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Da'awa suka yi innaka la rasulullah, Allah ce ƙarya suke. Suka ce amanna billahi wa bil yawmil akhir, Allah ce wa ma hum bimu'minin, ba mu'minan ba ne ba. To irin wannan ayoyi suke magana akan su. Amma kamar hadisi da ya zo yake cewa ayatul munafiqi salas, ayar munafiki guda uku ce. Idza haddasa kaza, idan yi magana aje yayi ƙarya, wa idza wa'ada akhlaf, idan ya alƙawli a ga ya saba, wa idza atumina khana, idan aka bashi amana aka ya ci amana. Allah manzo Allah ce alamar munafiki ce wannan. To wannan munafunci ƙarami kenan. Abinda ake nufi da munafunci ƙarami, girman sa bai kai wancan munafunci babba ba, kuma hukuncin su ba ɗaya ba ne. Dan wanda yake babban munafunci ba musulmi ba ne ko da ya da'awar musulunci. Amma wanda yake munafunci ƙarami, wato waɗansu ayyuka irin na munafukai, ayyuka na sabo, to wannan musulmi ne shi.
Na'am.
Bambance su shine dan ka tabbatar wa kowa hukuncinsa. Dan kar mutum ya karanto innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajid lahum nasira, ya hada ta da hadisin ayatul munafiqi salasun idza haddasa kazab wa idza wa'ada akhlaf wa idza atumina khan. Kaga in yi haka to lalle ya hada ababan da suke a raba suke. To wanda wannan yana daga cikin babban kuskure cikin ilimi, hada rarrababbun al'amura ko raba al'amuran da suke a haɗe.
Na'am.
A nan gurin ake samun kuskure cikin ilimi. Dan haka dai wanda yake yin ƙaramin munafunci ko shakka babu aikin da yake yi ba abin yabo ba ne, sannan aikin da yake abin zargi ne a musulunci, sannan aikin da yake daidai yake da kaba'ira, ƙarya daidai take da kaba'ira, manyan laifuka, sannan kuma saba alƙawali daidai yake da kaba'ira, sannan kuma cin amana daidai yake da kaba'ira. Amma mai yin waɗannan al'amura ba za ka ce ya kafirta ya fitar ga musulunci ba, irin yadda ba za ka ce mazinaci ko mai shan giya ya kafirta ya fitar ga musulunci ba. Mummuni ne mai sabo, mummuni ne wanda ake masa razani da gidan wuta sakamakon ayyukansa. Idan ya tuba, Ubangiji ta'ala sai ya karɓi tubansa. Idan bai tuba ba, yana ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji. In ya ga dama ran tashin kiyama ya gafarta mishi, in ya ga dama kuma ya kafa shi da azaba gwargwadon laifinsa, amma ba zai dawoma a cikin wuta ba. Ina fata an fahimta. Amma wanda yake annifaqul akbar, wannan kan dama shi a cikin wutan ma a ƙarshen kasa, fi darkil asfali minan nar walan tajid lahu nasira. To menene ma'anar illal ladzina tabu, sai waɗanda suka tuba?
To.
Akan yi maganar laifi sai a yi maganar tuba, aka yi maganar shirka aka yi maganar tuba, aka yi maganar kafirci aka yi maganar zina, aka yi maganar kisan kai sai aka yi maganar tuba. Shin tuba daga waɗannan ababen da iri ɗaya ne? Illal ladzina tabu, sai waɗanda suka tuba. A nan gurin kenan. A can gurin kuma fa idan salakal ashhurul hurum faqatul mushrikeena haythu wajadtumuhum fakhuduhum wahsuruhum waq'udu lahum kull marsad fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fakhallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. Kaga fa in tabu, kaga nan gurin ma nan taba, can ma ga taba. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب. Kaga can ma an kawo man taba.
To.
Ina fata mun fahimta. Mutumin da yake shan giya, menene tubansa? Yin kalmar shahada ko kuma daina sha? Mutumin da yake zina, me tubansa? Daina zina, ba wai kai yin kalmar shahada ba. Mutumin da baya sallah sai ya zo yana son ya ci gaba da yin sallah, yaya tubansa yake? Ci gaba da yin sallah, ba wai ya ta yin istighfari yana kalmar shahada ba. Mutumin da yake kafirci bai yarda da musulunci ba, me ya tubansa? Furta kalmar shahada ya shiga musulunci, yana mai yarda da ma'anar da kalmar shahada ta ɗauka. Haka mutumin da ya riga ya furta kalmar shahada amma baya aiki da ita irin munafukai, me ya tubansa yanzu? Mai ta kalmar shahada? A'a, daina munafuncin. Illal ladzina tabu wa aslahu. Kaga sai dai shi ba za ka ce zo kalmar shahada ba, tuntuni yana yi. Qalu nashhadu innaka la rasulullah, ya faɗa tuntuni kowa ya ji. Ashe matsalar ba wajen furta kalmar shahada ba ne, kiyaye ka'idodin ta a aikace. Shi yasa suka ce dukkan mutumin da ya kafirta saboda wani aiki cikin ayyuka, tubansa shine dawowa da ci gaba da yin wannan aikin, ba maimaita kalmar shahada ba. A dan kar ka zo ka ce an ce idan mutum ya daina yin sallah kwata kwata baya sallah, to ya kafirta kenan a fatawar waɗansu malamai, ya kafirta ya bar musulunci.
To shikenan, yanzu ya zama shi da kafirai ɗaya. To sai ya zo zai dawo musulunci, menene abin da zai kalmar shahada? Me zai yi? Sallah. Abin nan wanda shi ya fitar da shi musulunci, to shine kuma zai me? Zai dawo da shi ciki. Su kafiran da ba su riga suka shiga ba, su kalmar shahada ce matsalar su, ita suka ki faɗa. Da haka in za su shiga yanzu me za su yi? Kalmar shahada. Amma shi wannan ya yadda kalmar shahada tuntuni, wani aiki ne aka ce yi ya ƙi, sai aka ce to ka fita waje. To yanzu in yana so ya dawo ciki, wannan aikin ne zai dawo da shi ciki. Ina fata mu ɗauki wannan a matsayin ka'ida.
Na'am.
Kuma daga cikin abin da ke razanar da mutane ko zai razanar da mutane game da munafunci, faɗin Allah ta'ala illal ladzina tabu wa aslahu wa atasamu billahi wa akhlasu dinahum lillahi. Ba inda aka kawo wannan sharadin a babun tuba sai ga munafikai.
Subhanallah.
Mai shirka kawai ta aka yi fa in tabu wa qamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum. Fa in tabu wa qamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. In sun tuba sun yi sallah sun yi zakka sun zama yan uwanku. Sun tuba sun yi sallah sun yi zakka. A can ku cikin suratul furqan wa illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Wanda ya tuba yayi imani yayi aiki nagari, shikenan. Aiki nagari ma ba ku ɗauko wani iri. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurur rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Amana illa alladhina tabu, bayan ya tuba wa aslahu, sai sun gyara wata barna da suka yi a baya kenan. Wa atasamu billahi, wato sun mayar da Allah shine power su, shine ƙarfin su, shine madogara, abin jinginan su, abin dogaran su. Wa akhlasu, kuma sai sun yi ikhlasi. Wato kaga ba wanda aka kawo wannan sharuɗan da dabaibayin irin munafukai.
Na'am.
Tare da haka bayan duk sun yi wannan sai aka ce fa ulaika ma'al mu'minina.
To.
To wannan suna tare da mummunai. To su menene su? Ba a ce ba minal mu'minina, sai aka ce fa ulaika ma'al mu'minina. Eh, suna tare da mummunai, sun karawa tare mummunai yawa.
Inna.
A madadin a shigar da su kai tsaye, malamai suka ce ko shakka babu tubansu ya shigar da su musulunci, amma an yi amfani da waɗannan kalmomi dan a nuna wa wanda yake cikin wancan mummunan hali ya kyamaci aikin, ya kyamace shi dan ga muninsa. Fa ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina, ba ce ba wa sawfa yu'tihim. Da an ce wa sawfa yu'tihim sai a ce har su da suka tuban, amma wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minin jan hankalin su ake sai kun zama mu'minai fa tsantsa fa, ba wai baya baya ba, kafin a yi maganan ba ku lada.
Na'am.
Allah ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Ubangiji ta'ala zai buƙata wajen yi muku azaba in shakartum, in har kun gode wa ni'imominsa, wa amantum, kuma ya kasance kun yi imani. Ma'ana kar ku ɗauka cewa Ubangiji babban buƙatar sai shine yawa bayi azaba, baya buƙatar haka. Da buƙatar sai yawa bayi azaba da bai buɗe ƙofar tuba ba. Amma aka ce an buɗe ƙofar tuba, faɗin ta ya kai faɗin gabas da yamma. Ubangiji ta'ala na karɓan tuba, kuma kowane dare yayi shela ina masu tuba, kuma kowane yini yayi shela ina mai tuba, kuma daga nan hatta tatlu ash-shamsu min magharibiha, har ya zuwa lokacin da rana za ta hudo ta yamma, duk yana ta karɓan tuba. Inda so yake yawa bayi azaba ai da ba zai buɗe wannan ba. Shine ma yafa'alu Allahu bi azabikum. Yau me Allah zai buka zai yi, me Allah zai ci da ya muku azaba? Menene buƙatar da zai cimma kawai in kawai so yake muku azaba? In shakartum, yan har dai kun yi godiya, wa amantum, kuma kun yi imani, wa kana Allahu shakiran alima. Ubangiji ta'ala ya kasance mai godiya game da ayyukan bayinsa, sannan kuma aliman, wato ainihin masani dangane da me suke ciki. Malamai suka ce me yasa a gabatar da godiya akan imani? In shakartum wa amantum, ba ce ba in amantum wa shakartum.
To.
Da godiyar da imanin wanne yafi girma?
Imani.
Imani yafi girma, amma sai a gabatar da godiya akan imani, domin ba dukkan mai imani ba ne yake yin godiya. Ina fata an fahimta. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, galibin godiya tana da waɗansu alaƙoƙi ne na waje, imani kuwa galibi yana da alaƙoƙi na zuci. Mutum ya furta kalmar shahada abu ne mai sauƙi, amma mutum ya yi godiya ba abu ne mai sauƙi ba, don godiya ba da harshe kaɗai yake ba, ya danganci irin nemar da aka yi maka. In an yi maka nemar ilimi, godiyar ta shine kayi da baki, kayi da aiki, kayi da zuci. Da baki ka ce alhamdulillah da Allah ya bani ilimi, sannan kuma a zuci ka ji cewa Allah ne ya arzuta ka da wannan a matsayin ni'ima, ba dabara ka bace. Sannan a aikace ka karantar da ilimin ga mutane. Godiyar kenan. Cikon godiyar shine mai yaɗa ilimin. Idan kuɗi ne, cikon godiyar shine fitar da haƙƙin Allah a ciki. Eh, ba kawai alhamdulillah da Allah ya bani riba ba, a'a sai ka fitar. Ko ba ba cikon godiyar kenan. To kaga wannan abu ne mai wahala. Mai ilimi ya ilimi a cikin dukkan mutane 100 da suke shiga aji su yi karatu, nawa ne suke zama malamai? Sun kai 50? Ba za su kai 50 ba. In an ci sa'a biyar.
Ƙwarai.
A cikin biyar da suka yi ilimi suka fito a gari, nawa ne suke karantarwa? Sun kai uku? Ɗaya in an ci sa'a. Ma'ana a cikin mutum 100 ɗaya ne ke iya ba da ilimi fa.
Na'am.
Ka ga ba ƙaramin aiki ba ne ba. To duk sauran Allah ya ba su, su gode musu kenan.
To.
Shi yasa aka fara gabatar da godiya. Ma yaf'al Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Waɗansu malamai kuma suka ce a shukur din shine al-iman, kuma al-iman din shine ash-shukru, sai dai bainahuma umumun wa khusus. Akwai wanda yafi faɗi, akwai wanda yafi tsukoki. Lafazin ashkuru yafi faɗi sama da lafazin al-iman, don haka da aka gabatar da shi sai aka ambaci al-iman a baya. Ina fata an fahimta. Don akan kawo ashkuru fi muqabil al-kufri, da Allah ce la in shakartum la azidannakum, sai ce me wala in kafartum. Kaga a nan zakara shukra fi muqabil al-kufri, mimma yadullu ala anna shukra imanun wal kufru kuma kufrun. Ina fata an fahimta. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Sai aya ta gaba.
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
Ubangiji ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl. Da dai Ubangiji ta'ala baya son bayyana mummunan zance. Baya son mutum ya rinka bayyana mummunan zance illa man zulim, sai ga wanda aka zalunce shi. Menene mummunan zance? Kamar zagi, kamar ashariya, dukkan dai wani abin da a sikeli na shari'ar musulunci sunan shi mummuna na magana, Allah baya son a bayyana shi. To cewa Allah baya son a bayyana shi, wannan ya nuna Allah na son a ɓoye shi, a yi shi a ɓoye, a bayyana ne aka hana? A'a, an hana a bayyana, sannan kuma an hana a yi me? A yi shi ko da a ɓoyen ne, in dai mummuna ne ba a son ka yi shi a ɓoyen ma. To amma bayyana shi ya fi muni sama da ɓoye shi, domin a cikin bayyana shi akwai bayar da darasi ga wani ya koya daga wajenka sama da idan ka ɓoye shi. Yanzu da aka ce ga wani yana aiki amma a ɓoye, ga wani na aiki a bayyane, cikin su ya fi muni? Mai yi a bayyana ya fi muni, don saboda yana yi yana nuna wa mutane su yi koyi da shi kenan. To da haka Ubangiji ta'ala baya son bayyana mummunar magana, bai dace ba bayyana mummunan zance illa manzulim, sai ga wanda aka zalunce shi. Me ake nufi ga wanda aka zalunce shi? Waɗansu malamai suka ce sai ga wanda aka yi masa ba daidai ba, ya je ya ambaci mummunan maganar a matsayin kai ƙara dan a bi masa kadinsa. Ya ce an yi mun kaza, an yi mun kaza, cikin dangin ababen da suke masu muni ne, kuma yi masa aka yi, sai ya je kai ƙara wajen mai mulki ko mai hukunci ko alkali dan a fitar masa da haƙƙinsa. To shine illa manzulim. Ko kuma a'a, wanda aka zage shi ya ji zagin, shi kuma ya bayyana a matsayin ramuwa, shi ma illa man zulima ne, sai wanda aka zalunce shi. Wa kana Allahu sami'an alima, Ubangiji ta'ala ya kasance mai ji sannan kuma masani. In tubdu khairan aw tukhfuhu, idan har kuka bayyanar da wani alkhairi cikin dangin alkhairai, aw tukhfuhu ko kuka ɓoye shi, duk dai ne a wajen Ubangiji. Aw ta'fu an su'in, ko kuma kuka yi afwa game da wani mummunan abin da aka yi muku, fa inna Allaha kana afuwan qadira. To lalle Ubangiji ta'ala ya kasance mai afuwa ne sannan kuma mai iko ne. Abin nufi shi alkhairi ɗayan biyu ne, ko kai alkhairi a bayyane ko ka yi shi a ɓoye. To a duk wanda kai Ubangiji ta'ala zai ba da lada a kai. To amma tsakanin ka yi alkhairi a bayyane da kuma ka yi shi a bayyane a ɓoye, wanne ne yafi?
A ɓoye.
Yi a ɓoye ne yafi ko yi a bayyane? Ubangiji ta'ala ce in tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. In kun bayyana da sadaka ma dalla da, in kuka ɓoye sadaka, in tubdu sadaqatika, in kuka bayyana da sadaka ma dalla da abin da kuka yi. In ku kuka ɓoye kuka bai wa talaka ɓoye, to shikenan wannan shi fa alkhairi a gare ku. To a nan sai malamai suke cewa a hakikanin gaskiya ba a cewa a koyaushe bayyanawa tafi boyewa, sannan ba a cewa a koyaushe boyewa tafi bayyanawa, ya danganci wani irin aiki ne.
Na'am.
Suka ce sadaka ta nafila ya fi kyau ka yi ta a ɓoye, amma sadaka ta wajibi ya fi kyau ka yi ta a bayyane. Amfanin yin sadaka ta wajibi a bayyane, kana koyar da masu hali irin ka cewa ya kamata su yi, kana tunatar da su a fakaice, a aikace. Ɗaya kenan. Sannan ka turewa kanka tuhuma.
Dan idan ta'allaka bil mali haqqun wajib, wato wani haƙƙi na wajibi ya rataye da dukiya, kuma ya kasance ka fitar da shi a ɓoye, sauran jama'a da ba su sani ba sai su yi mai, sai su zarge ka cewa baka yi. To shine amfanin bayyanawa, ka koyar da ire-irenka, sannan kuma ka korewa kanka mai tuhuma. To shine amfanin ka bayyana idan sadaka ta wajibi ce. Amma sadaka ta nafila ko ka ɓoye ta shefi dai ita, in ma baka yi sadakar nafila ba, shari'a za ta zarge ka ne? Shari'a ba za ta zarge ka ba. Sannan kuma wato an fi tsammanin riya a cikin ta sama da riya a cikin sadaka ta wajibi, ko da ke kowace riya na shiga. A taƙaice dai ba a cewa ga wani aiki alal itlaq bayyana shi shi yafi ɓoye shi, ga kuma wani aiki ɓoye shi shi yafi bayyana shi. Ya danganci wani irin aiki ne, wajibi ne ko nafila ne, kuma ya danganci mutumin da zai yi din wani lokaci. Akwai mutumin da inda zai ciyar da dukkan dukiyar garin nan a matsayin sadaka, Allah ya arzuta shi da ikhlasin da ba yi ba ne ba dan wani ya yaba masa, dan haka ba zai damu ba.
Na'am.
Akwai mutumin da in kwandala ɗaya zai bayar, baya son ya bayar da ita har sai ya kirawo an gani. To kaga wannan ya ɓoye shi yafi. Don haka ba yawan dukiya ko yawan ko rashin yawan ta ba ne ba, ya danganci imanin shi mai yin abin kenan. In tubdu khairan aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allaha kana afuwan qadira. Lalle Allah mai afuwa ne sannan kuma qadir ne. Dace aw ta'fu an su'in, in an yi maka ba daidai bai kasance kayi afuwa, kar ka zanto kana da zuciya ta son ɗaukar fansa. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito, al'amura guda uku ce ba irinsu. Ya ce na farko dai babu yadda za a yi dukiya ta ragu don ana sadaka.
Na'am.
Sadaka ba ta rage dukiya. Sadaka ta zakka ko sadaka ta yau da gobe ba ta rage dukiya. Haka manzon Allah ya rantsuwa akai.
Na'am.
Abu na biyu, babu yanda za a yi wato ainihin ka yafe dangane da wani abin da aka maka ba daidai ba face sai Allah ya ɗaukaka ka.
Na'am.
Abu na uku, babu yanda za a yi bawa ya zanto mai tawazu'u da kaskantar da kai da rashin nuna ni wane ne, face sai Allah ya fito da shi a matsayin wanan ne a cikin jama'a. Ba shi zai fito da kansa ba, amma in ya ce zai fito da kanshi sai a ƙyale shi ya zama kamar hayaki, yayi sama yayi sama, da ƙarshe sai me, sai yo ƙasa.
Na'am.
Shi yasa suka ce kar ka zama hayaki, shi kullun hayaki so yake ya sama, da ƙarshe kuma sai iska ya kaɗo shi ya dawo.
Subhanallah.
Ina fata an fahimta. To waɗannan ababe guda uku haka suke, wanda duk zai sadaka, sadaka ba za ta toye dukiyarsa ba. Hasali ma wato ba abin da yake da daɗi irin sadaka idan Allah ya arzuta mutum zuciyar yi, don idan ka ciyar abin da ka ciyar sai a mayar maka, sannan kuma sai a baka lada gobe kiyama. Ka bayar da ₦1000 sai Allah ya mayar maka da ₦1000 ɗinka, sannan kuma sai ya baka lada. Ka bayar da ₦100,000 sai a baka 100,000 ɗinka kuma sai kuma a baka lada. Ka'ida ce haka Allah ya faɗa cikin Alkur'ani mai girma, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin, cikin suratul Saba. Abinda duk kuka ciyar kowane irin abu ne, Allah zai maye gurbin sa da wani. Sannan shine fiyayyen mai arzitawa. Ta kila a nan gurin ka ce na ba da ₦1000 yau Juma'a da safe, ina jira kafin gobe Asabar, kafin jibi Lahadi in ga dubu ta dawo. Ba haka Allah yake mu'amalantar mutane ba. Ganin damar Allah ne ta dawo yanzu, ganin damar Allah ne ya bari sai nan da shekara mai zuwa.
Na'am.
Manzon Allah ya yi mafarki, la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminina, sai kun shiga masallaci mai alfarma kuna amintattu, ku je ku yi umara, ku yi aski ko sai. Da manzon Allah ya farka sai ya ce a shiga harami a tafi.
To.
Mutane suka cire kayan gida suka shiga harami, aka taho da kaya, sai da aka je Hudaybiya saura mil 6 a shiga Makka, kafirai suka ce ba za a shiga ba. Aka yi yarjejeniya sai shekara mai zuwa. Akan hanyar dawowa Allah ya saukar da inna fatahna laka fatahan mubina. Manzo Allah ya faɗa sahabbai ga abin da aka saukar musu, suka ce yanzu wannan abin da aka yi mun je an hana mu shiga a ce shine fatahi. Manzo Allah ce fatahi ne. Umar dan Khattab ya ce ba ka ce ba kai mafarki za mu shiga Makka cikin harami mu yi kaza? Ya ce na ce maka na yi, amma na ce maka wannan shekarar ba zai shekara ta dawo. Kar ka mu'amalanci Allah akan ka bayar da dubu yau kana jiran dubu gobe, ka bayar da 100,000 yanzu ka jira kana lissafi da calculator a hannunka, bari mu ga gobe me zai shigo. Ba a mu'amalantar Allah da haka. Ubangiji ta'ala zai iya dawo maka da ita gobe, zai iya dawo maka da ita jibi, watan gobe, watan jibi, shekara mai zuwa. Ubangiji ta'ala zai iya dawo maka da ita a matsayin 100,000. Ubangiji ta'ala zai iya dawo maka da ita a matsayin wani abin da za a yi maka wanda 100,000 ce da sai ka ba da 100,000 a yi maka, sai a maka shi kyauta. A yi maka wata hidima, a yi maka wani aiki, wani ma'aikaci ko wani lebar ko wani menene ya yi maka wani abin da inda biya za ka yi sai ka bayar da nawa? 100,000. Duk Ubangiji ta Allah na iya sakan ya maka da wannan. To kaga ka bayar da 100,000, 100,000 ta dawo, kuma lada na nan na jiran ka.
Na'am.
To ai kaga ba ƙaramin aiki ba ne ba. Shi yasa ciyar da dukiya sai mun yaki da zuciya. Maza Allah ce babu wani yini da rana ke fitowa cikin sa fa sai mala'iku guda biyu sun sauka daga sama. Ɗaya daga cikin su abin da ke cewa Allahumma ati mumfikan khalafa, ya Ubangiji duk mai ciyarwa mayar masa da gurbin sa. In ya ciyar mayar masa da gurbin sa. Wa yaqulu al-akhar Allahumma ati mumsikan talafa. Ɗayan kuma ya ce ya Ubangiji duk wanda ya matse hannun shi, ya Ubangiji ka gadar masa da hasara. To shi yasa idan mutum bai ba sai hasara ta zo sai ta cinye kuɗin. In mutum ya alkhairi kuma Allah mai gurbin sa kuma ya bashi lada. In bai yi ba kuma sai hasara ta zo ta cinye kuɗin. Ma'ana ko dai ai kamar yadda Hausa yake cewa ne, duk wanda bai yi sharan masallaci ba zai ta yana zai ta kasuwa ko ta tasha. Ka'idar kenan, duk wanda bai aikin alkhairi ba to zai zo aikin banza kuma. Duk wanda bai kashe kuɗi ta hanyar taimako ba zai kashe ta wani wurin da babu lada kenan. Wannan fa ko mai kaɗan ko mai yawa ko tsaka-tsaki haka kowa yake. Fa inna Allaha kana afuwan qadira. Sai aya ta ƙarshe.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ce innal ladzina yakfuruna billahi wa rusuli, lalle waɗanda suke kafircewa Allah da manzanninsa, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusuli, suke son su raba tsakanin Allah da manzanninsa, wa yaquluna nu'minu bi ba'din, sai su zo su ce mun yi imani da wannan sashi, wa nakfuru bi ba'din, amma mun kafircewa ɗayan sashi, wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, suna son su riki wani tafarki baina zalika, yani bainal imani tam wal kufr tam, su ba su yi kafirci gaba ɗaya ba, su ba su yi imani gaba ɗaya ba, suna son su ɗauki wata hanya ta tsaka tsakiya. Allah ce ulaika humul kafiruna haqqa, lalle waɗannan su ne kafirai bisa ga hakika. Wa atadna lil kafirina azaban muhina, ko mun yi wa kafirai tanadin azaba wadda take mai wulakanci. Wannan aya kamar yadda salaf suka gabatar cikin tabi'ai da tabi'ut tabi'in cewa tana magana ne akan ahlul kitab, wato yahudu da nasara. Wato yahudu sun yi imani da Annabi Musa alaihi salam, amma ba su yarda da annabi Isa ba, ba su yarda da annabi Muhammad ba. Kaga yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, suna so su raba tsakanin Allah da manzanninsa. Haka su ma nasara sun yi imani wato ainihin da annabi Isa alaihi salam, amma ba su yarda da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Duk dai wannan zai gaskata akan su cewa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, suna son sanar ba tsakanin Allah da manzanninsa. Manzannin gaba ɗaya tun daga na farko har na ƙarshe duk manzannin Allah ne. Imani da ɗaya daga cikin su na wajabta maka yin imani da dukkan sauran. Kafircewa ɗaya daga ciki na nuna ka kafircewa dukkan sauran. Da haka dan ka yi imani da dukkan su sai guda ɗaya ne baka yarda da shi ba, imaninka da dukkan waɗancan ba zai amfane ka ba wajen Allah. Dan shine mutum ya yi imani bil ba'd wa kafara bil ba'd kenan. Wa yuriduna an yattakhidhu bayna zalika sabila. Da haka Allah ce ulaika humul kafiruna haqqan wa atadna lil kafirina azaban muhina. Walladhina amanu billahi wa rusulihi, amma waɗanda suke yin imani da Allah da manzannin Allah din gaba ɗaya ba su ce ba nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd kenan. Wa lam yufarriqu baina ahadin minhum, ba su rarrabe tsakanin manzannin ba, sun yarda da kowa. Ulaika sawfa yu'tihim ujurahum, to lalle waɗannan da sannu Ubangiji ta'ala zai ba su ladan su. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Ubangiji ta'ala ya kasance ghafuran, wato mai karɓan, mai gafara, sannan kuma rahiman, mai rahama game da bayinsa. Wato wannan ke nuna al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce mafi cancantar al'umma da shiga aljanna ranar tashin kiyama. Domin yahudu duk imani sun yarda da kowa har zuwa Annabi Musa, amma ba su yarda da annabi Isa ba, ba su yarda da annabi Muhammad ba. Nasara ko Kirista sun yarda da kowa tun daga kan annabawa har ya zuwa kan annabi Isa alaihi salam, duk da cewa imanin da suka yi da shi ta wata fuska ce, amma dai sun yarda da shi, amma ko ba su yarda da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma musulmi ko sun yarda da kowa, Mun yadda da Annabi Musa, mun yadda da Annabi Isa, mun yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa wani malami wata magana ta hikima da shi kaito muku ita wajen karatu, ya ce in dai an yi aljanna ne kadai dan Yahudu, to mu musulmi muna sa ran shiga, domin mun yi imani da annabin da Yahudawa suka yarda da shi, shine wa? Annabi Musa, ko mun yi imani da littafin su shine at-Taura. Idan kuma an yi aljanna ne kadai dan Kirista, mu musulmi muna sa ran shiga, domin mun yarda da Annabi Isa, ko mun yarda da littafin da Annabi Isa ya zo da shi kafin a jirkita shi. Idan ko an yi aljanna ne kadai dan musulmi, to da Yahudu da Nasara ba za su shige ta ba, li'annahum lam yu'minu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To su ba za su shige ta ba dan ba su imani da Annabi Muhammad ba alaihi salatu wassalam. Da haka manzo Allah ya kwatanta tsakaninmu da sauran al'umma, ya ce mu alaƙar da ke tsakaninmu da Kirista da Yahudu kamar misalin mutum ne da gona, sai yana yi ma'aikata ce a zo a aiki yini guda, sai waɗansu suka zo suka fara aiki tun daga safe har suka kawo azhar, sai suka kasa kammalawa sai suka tafi. Sai waɗansu suka zo suka fara daga azhar suka zo la'asar suka kasa kammalawa sai suka gudu suka tafi. Sai kuma mu sai muka zo muka kama da la'asar zuwa faɗuwar rana, sai aka cake kuɗin sai aka ba mu na yinin gaba ɗaya. Yace to kaga iya buga misali wajen manzon Allah, ma'ana kun fahimci kwatancen ai. Da Yahudawa suka faro tiriyan tiriyan ana zuwa kan Annabi Musa, sai suka tsaya a nan gurin ba sai da Annabi Isa ba, to azhar din su kenan sun tsaya a nan su. Su kuma waɗannan da suka faro tiriyan tiriyan, wato Nasara kenan, da suka zo kan Annabi Isa sai suka tsaya, to su an zo kenan la'asar ba sai da rana ta faɗi ba, mu kuma sai muka karasa har faɗuwar rana. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fe mana, sai yammacin gobe Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.